Yi ma sojojin Isra'ila kwanton ɓauna a arewacin Isra'ila a yankin Kiryat Shmona, wanda bayanai da gidan talabijin na Al Mayadeen English ya tabbatar shine an yi raga-raga da ayarin sojojin ƙasar Isra'ila, wanda ana tunanin aƙalla sojoji 17 sun mutu, kuma da dama daga cikinsu sun samu munanan raunuka, wanda hare-haren kuma da dakarun Hezbollah ɗin suka ƙaddamar a arewacin Isra'ila ya yi sanadiyya dole tilasta mu makarantu rufewa da asibitoci da duk wasu harkoki da dama na yau da kullum a yankin. Wanda bayanai sun tabbatar da gidan talabijin Al Jazeera ya kawo bayanin cewa an daɗe ba a ga irin firgita Isra'ila da dakarun Hezbollah ɗin suka yi irin na wannan lokacin ba, wanda bayanai sun tabbatar da cewa rundunar sojojin Isra'ila har yanzu bata fitar da bayanan adadin sojoji da suka mutu ko wanda suka jikkata ba, amma kafofi da dama sun tabbatar da faruwar al'amarin, kuma sun ce Isra'ila ta jimu ƙwarai da gaske a wannan hare-haren. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai ƙarko mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Kamfanin ɗan shuwa Sub ta fito da wani garaɓasa na gig 5, wato 5 gig, akan naira 1,500. Ku garzaya kuma kwashi naku rabon. Na gode. Wato ƙasar Saudi Arabia ta yi fatali da buƙatan ƙasar Amurka, bayan ƙasar Pakistan ita ma ta yi fatali da buƙatar Amurka na tilasta ma ƙasashen Larabawa da sauran ƙasashen Musulmi wurin yin sulhu ko yarjejeniya ko ƙulla alaƙa da ƙasar Isra'ila. Wato akwai wani tsari da shugaba Trump na Amurka ya kawo wanda ake ce ma Abraham Accord. A farkon mulkin shi na farko ya yi ƙoƙarin sulhunta Isra'ila da sauran wasu ƙasashen Musulmai da dama da aka mai da hudun jakadanci da kasuwanci da suka yadda ma wai ƙasar Isra'ila ƙasa ce. To yanzu ƙasar Saudi Arabia ta hannun ministan harkokin wajen Saudi Arabia ta yi fatali da buƙatar shugaba Trump. Ta ce yadda da ƙasar Isra'ila da Saudi Arabia za ta yi sai dai in abu guda ɗaya ya faru, shine an ayyana ƙasar Falasɗinu, an ba ta ƙasa mai 'yanci kamar kowace ƙasa a duniya, kuma Isra'ila ta daina shiga harkokin wannan ƙasan, to shine za su amince da ƙasar Isra'ila. Ma dama haka bai faru ba, Saudi Arabia ba za ta taɓa amincewa ko yadda ko sanin ma cewa Isra'ila na nan a doron ƙasa ba. Wannan ba ƙaramin ci baya ba ne ga shugaba Trump na Amurka, ba ƙaramin kware masa baya suka yi a wannan al'amarin ba. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Isra'ila da Saudi Arabia? Shin su dawo a zo a ƙulla alaƙa ko kowa ya ci gaba da zaman shi? Ma haɗa comment section.